Daga sashin shirye-shirye na gidan rediyon Sawaba ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Shiri ne da fadar gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin gwamna Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ta ɗauki nauyin kamuku, da nufin sanar da al'umma irin aikace-aikacen da wannan gwamnati ke aiwatarwa da kuma fayyace manufofin wannan gwamnati ta Mai Talamis. Shi dai wannan shiri na zuwa muku ne a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe. Sannan maimaicin sai zo muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa 11 na dare. Sai kuma wani sabon shirin a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe. Kazalika shi ma maimacin wannan shiri ya zo muku a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 zuwa 9:30 na dare. A cikin shirin na wannan makon za mu sake komawa yankin ƙaramar hukumar Gumel domin jin yadda gwamnatin jihar Jigawa ta samar da hanyoyin samar da ruwan sha da ma sauran aikace-aikacen ci gaban al'umma.
An samar mana da cibiyar shan ruwa manya-manya guda uku. Na farko akwai ɗaya da aka yi ta a ɗan Tanoma kusa da gidan Magayaki, sannan kuma akwai ɗaya da aka yi ta a Bariki kusa da gidan Marigayi a Jiyan Gumel, sannan kuma akwai guda ɗaya da aka yi ta a Nasarawa, wanda yanzu haka duka suna aiki lafiya kalau kuma suna ba da ruwa yadda ya kamata.
Su kuwa al'ummomin yankin ƙaramar hukumar Kiri Kasamma duka dai a nan jihar Jigawa sun bayyana yadda shirin aikin noman kulasta da gwamnatin Mai Talamis ta samar a yankin, inda ya ƙara bunƙasa hanyoyin ci gaban tattalin arzikinsu.
Yayayenmu gashi nan sun yi an yi mana kulasta a sanamu, irin amfanin da muke samu, 'ya'yanmu ba sa tafiya cirani.
Muna kuma ɗauke da hira ta musamman da wannan shiri ya yi da mai baiwa gwamna shawara kan ayyukan ci gaba da kuma shigo da al'ummomi cikin ayyukan gwamnati. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Sunana Abdullahi Yawala Ƙofar Arewa, kuma yau ma da yardar Allah ni ne zan gabatar muku da wannan shiri na Aiki da Cikawa. Kamar kowane lokaci, kafin mu nausa a cikin wannan shiri gadan-gadan, bari mu fara ɗaukar wannan saƙo.
Mai tafiya Allah kare maka hanya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai nema Allah sada ka da samuwa, Badaru shi ne ya ce na yi ma fata. Addu'a ta yi bata tsaya ga masoya ba, har makiya Badaru bai yi katanga ba, bai ware masu yi masa ƙarya ba, bai ce banda masu yi masa kage ba, Badaru bai ce mu killace kowa ba, ya ce duk Jigawa kunsa amana ce, ba zai so 'yan jihar su yi kuka ba, don haka shi ransa babu fushin kowa.
To madalla, yanzu kuma za mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, inda za mu fara yada zango a ƙaramar hukumar Gumel domin jin yadda al'ummomin wannan yanki suka ce gwamnatin jihar Jigawa bisa jagorancin gwamna Muhammad Badaru Abubakar ta gudanar musu da ayyukan samar da ruwan sha a wurare daban-daban bayan shafe tsawon lokaci suna fama da matsanancin rashin ruwan sha a yankin ƙaramar hukumar.
Sunana Aminu Jamil Eji. Da farko ina yawa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya azurta mu da mai girma gwamna wanda ya kula mu a harkar ruwan sha. Farkon zuwan mai girma gwamna bana mantawa, a karamar hukumar Gumel an samar mana da cibiyar shan ruwa manya-manya guda uku. Na farko akwai ɗaya da aka yi ta a ɗan Tanoma kusa da gidan Magayaki, sannan kuma akwai ɗaya da aka yi ta a Bariki kusa da gidan Marigayi a Jiyan Gumel, sannan kuma akwai guda ɗaya da aka yi ta a Nasarawa, wanda yanzu haka duka suna aiki lafiya kalau kuma suna ba da ruwa yadda ya kamata. Muna yau Allah subhanahu wataala godiya kuma muna mai girma gwamna godiya bisa wannan kula da ya mana akan wannan al'amarin.
To misali, da ina da ina ne aka ci gajiyar waɗannan shiri, misali baya da waɗannan wurare da ka faɗa?
Eh, kusan in ka auna wannan abun da kake magana, ɗaya kamar yadda nake nuna ma ya faɗo a yammacin Gumel, kamar na farko da na ce ma ɗan Tanoma, ka kasa Gumel gida uku, to ɗan Tanoma tana daga yamma. Shi kuma ɗaya da nake gaya ma na wajen gidan ajiyan Gumel na Bariki ya faɗo a Gumel daga arewa, sannan shi na Nasarawa ɗin ya faɗo a Gumel kudu. Kusan in ka auna kenan kowane angle an ɗan taɓa.
Misali, kafin waɗannan ayyuka na samar da ruwan sha, kamar wane hali ne za a ce al'ummar wannan yanki suna shiga sakamakon rashin ruwa?
Eh, gaskiya da ana cikin Kamar matsalar ruwa, musamman wannan guraren da ka faɗa, saboda mafi yawancin su duk sabbin gurare ne. Kusan da babu guraren lokacin da aka yi can a baya babu su, to sakamakon zuwansu da karuwar population da aka samu, duba da wannan, mai girma gwamna ya karɓi koken mutanen gwamnati ya ƙara wannan cibiyoyin shan ruwa.
To ina batun samar da ayyukan yi da kuma wato sana'o'i?
Eh, gaskiya mu ba abin da za mu ƙara cewa sai dai mu yi gwamna, mu ƙara yi wa Allah subhanahu wataala godiya, mu sake mai girma gwamna godiya, musamman mu a harkar empowerment an yi, in ban manta ba, an yi ya kai kifi uku wanda matasa sun amfana, wasu kuma sun zama sustainable. Wani daga ran da aka bashi zuwa yanzu ya yi abin kansa yana amfana, har ma wasu suna iya amfana a jikinsa.
To wani kira za ka yi kuma misali ko koke ga ita gwamnati, tunda dai an yi ɗin kuma ko da akwai buƙatun wasu ayyukan misali?
Eh, abin da zan iya cewa, kusan ka kalli Gumel, an himfaɗa mana round about, an yi tituna masu kyau. Abin da ya rage mana mutanen mu na karkara, sakamakon duba da kasuwanci dan a ƙara bunƙasa tattalin arziki, mai girma gwamna ya himfaɗa mana feeder road da ta kewaye Gumel. Ita ce muke buƙata a ɗan yi upgrading ɗinta ta koma ko da irin karza ɗin wannan ce.
Daga yankin ƙaramar hukumar Gumel, bari kuma shirin ya leƙa ƙaramar hukumar Kiri Kasamma a nan jihar Jigawa, inda su ma al'ummomin yankin garuruwan Damashewa da Tandanu da kuma garin Tuwankalta suka ce sun amfana da ayyukan da gwamnatin jihar Jigawa take aiwatarwa a faɗin jihar nan ƙarƙashin jagorancin gwamna Alhaji Muhammad Badaru Abubakar.
Ayuba da Mahewa, ayyukan da muka ƙaru da shi a wannan gari na mai girma gwamna yana da yawa. Na farko, kaga ga muna da ruwan sha 100%, ga hanyar mota. Mu da muna da rurar zuwa Hadeja, yanzu gashi mu Hadeja ta zama anguwa a gare mu, alhamdulillahi. Kuma bayan haka yayayenmu gashi nan sun yi, an yi mana kulista a Sanamu. Irin amfanin da muke samu, 'ya'yanmu ba sa tafiya cirani, a nan za mu samu abin da za mu ci mu sha mu buƙata, har mutum ya sai babura, sabon babura nan duk ga 'ya'yanmu nan da su. Mu da gwamna alhamdulillah 100%. Mu Allah sa ya samu ci gaba, ya tsaya takarar shugaban kasa, za mu ba shi ƙuri'a 100%.
To kafin a yi wannan titi da ya shigo ta wannan yanki, kamar a cikin wani hali kuke?
I gaskiya a da muna cikin kuncin rayuwa. Kaga idan an samu tafiya asibiti, mata mu sai dai da wahala a samu mota da kyar ta kai su asibiti. Wasu ma dalilin babu hanya sai a samu shine dalilin tafiya lahira. Amma yanzu mu alhamdulillah hanya ta samu.
Abdullahi Mai Gari.
To waɗanne irin ayyuka ne kake ganin cewa kun amfana da su ƙarƙashin wannan gwamnati ta Alhaji Muhammad Badaru Abubakar?
Eh, alhamdulillah, kamar yadda Malam Ayuba ya yi bayani, ni ma shi zan ƙara sharshi a kai, saboda wannan hanya mun ji daɗin ta 100%. Yawwa, kamar yadda aka mana hanyar nan kuma muna neman gudunmawa a gun mai girma gwamna, muna neman daga nan maƙotanmu Tandanu, muna neman inda hali a jawo mana wuta a kawo mana. Shine abin da muke bayani a kai. Kuma muna godiya 100%, kuma muna gode wa mai martaba sarki da shine ya jawo mana wannan hanya. Allah ne ya kawo ta, amma shine ya yi mana hanyar cewar wannan hanya a yi ta. Saboda haka shi ma muna gode ma 100%. Allah kuma isa ya gama lafiya, kuma Allah ya ciyar mu gaba gaba ɗaya. Shi gwamna shi ma Allah ya taimake shi, ya sa Allah ya sa ya samu ci gaba, ya zama shine shugaban ƙasa wata rana.
Alhamdulillah.
Eh, shine bayanin da zan yi.
Suna na Isiyaku da Mashewa. Saboda abin da aka gwamnatin nan ta mana, har abada ba za mu taɓa mantawa da shi ba.
Kamar wani irin aiki?
Kamar aikin da ta mana na hanya, wadda da muka sha wahala. Yanzu Allah ya kai mu lokacin da minti kalilan zaka kai Hadeja. Mu ba za mu taɓa mantawa da wannan gwamnatin ba. Sai dai Allah ya saka mata da alkhairi. Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi. Abin da muke nema yanzu a gurin gwamnati, inda hali guda biyu muke so. Ta wadata mu da ruwa, ta mana makarantu na yara ko na Islamiyya. Ko da boko ta muna kusa da ita, to ta mana inda hali ta dube mu. Ciyaman na local government ta taimaka ya mana ko makaranta ta Islamiyya ta yara a nan. Yanzu mu wannan shine korafin mu.
Baban nan Damashewa, ni dan cikin garin Damashewa ne, kuma a ni a Damashewa. Bayanin da muke a kayan wannan al'amari da Allah ya kawo ku, muna muku fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alheri. Abu na biyu, abin da muke muku bayani a nan, kamar yadda wannan dan uwana ya maimaita bayaninsa a game da hanya da wasu abubuwa da aka mana na alheri, wanda da can baya mun sha wahala, kowa gaskiya ba, game da mu manya da kuma manyan mu da mu kuma ƙasa kamar mu ɗin nan da muka taso. To amma yanzu abin da yake damuwa mu a kayan mu nan, akwai ƙarancin abin da ya dame mu, kamar yadda dan uwana ya faɗa, ƙarancin ilimi da rahin harkar islamiyya ɗin nan take kullum al'amari ke yawaita. To muna buƙata Allah ya bashi ci gaban da korafin da wannan al'amari da muka faɗa muku, Allah ya tabbatar mana shi, ya turo mana wannan makarantu da za mu amfana da su da kuma mu yaran. Abu na biyu, ina mai Miƙa sarkin Haɗeja godiya ta musamman wanda ya kawo mana wannan cigaba, saboda domin dalilin sa ne ya yi ta kuka a kayan wannan hanya tamu har Allah alƙawarin gwamna ya karɓi wannan dama tasa ya yi mana, sai mu addu'ar Allah ya saka masa da alheri.
Ni na Adamu Isa da Mahewa.
To muna ayyuka ne za ka ce kun amfana?
An mana aiki na hanya kuma mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode wa mai girma gwamna. Tunda a da shekarun baya akwai lokacin da sai da muka hau mota hadiri ya haɗu aka ce ba za a kawo mu ba dalilin ba hanya, idan mota ta zo ruwa ya tare ta ba ta koma ba. Amma yanzu ga cikin minti 5 sai ka je Haɗeja kai uzurinka ka dawo. Ko baya da haka muna buƙatar a gyara mana famfuna, da famfunan mu sun tsaya kwanakin baya, amma mun yi karo karo mun dan gyara mu kuma gyaran bai wai zauna sosai ba. Haka dai muna dan jalanta, wani lokacin mutane sai je kogi su ɗebo ruwa. Ko muna roƙon gwamna a taimaka a yi mana makaranta ta Islamiyya. Wasalam.
To za mu so mu ji.
To assalamu alaikum, ni ne Jamilu Ayuba da Mahewa. Saboda mu abin da gwamna ya mana sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Saboda mu babu gwamnatin da muka ji daɗin ta muka yaba da hankalinta da ayyukan da ta yi mana irin wannan gwamnatin ta Malam Muhammadu Badaru Abubakar. Saboda haka muna godiya zuwa gare shi. Roƙon sa muke a bisa damarsa i taimaka idan da dama, muna ƙaunar buƙatar wutar lantarki zuwa da Mahewa, saboda ga mu ga ita amma ba mu samu damar an kawo mana ita ba saboda ba mu da wasu wakilai wanda za su wuce mana gaba. Amma yanzu muna roƙon Allah, muna roƙonsa a bisa mulkinsa i taimaka inda dama a ba mu wuta a wannan mulki nasa. Salamu alaikum.
Malam Muhammad sunana daga garin Tanda. To alhamdulillah, mu dai babu abin da zamu ce ga wannan gwamnati illa irin yabo da kuma fatan alkhairi a bisa ga aikin hanyar nan da aka mana. Har ga Allah da muna cikin lungu ba gaskiya bane. Yanzu gahi dukkan mutanenmu da suke zirga-zirga da fitowa da amfanin gona, kai ma kanka shaida ne tunda mutumin Haɗeja ne, ka sani nan ana noman lambu fiye da zan iya ce ma yanzu amfanin da ake shigowa da shi na shinkafa, masara, gero, dawa, barkono, yalo, tumatir, tattasai. Wallahi alhamdulillah yanzu cikin sauƙi muke kai shi. Kuma zirga-zirgar mu kamar yadda ake yanzu a daidaita sahu in kace ma ya kawo ka tunda har ga Allah zai kawo ma matsalar cewa babu hanya. Yanzu kuma wannan hanya da muka samu mu ba abin da zamu ce gwamnatin nan sai dai Allah ya saka da alkhairi.
To baya da aikin hanya babu wani aiki da kuka ci gajiyarsa a wannan gwamnati?
Har ga Allah mun ci gajiya ta ɓangaren noma, tun daga shi nan ko da ni dai ban yi samu gona a nan cluster ba, akwai yan uwana kuma wanda muke tare da su sun samu kuma mun ga amfani abin da suke samu, sai dai fatan alkhairi har ga Allah, ko ba gaskiya ba. To alhamdulillah.
Sunana Musa. Alhamdulillahi mun ga ayyuka wanda kuma sun yi daidai, kowa kuma ya gani ya yaba. Daga Haɗeja kenan zuwa Tilabu, an ɗauka daga garin mutum ɗaya hallau zuwa Tilabu. Wannan hanya ya yi kyau kuma mun ji daɗin abin da aka yi, mun yi farin ciki kuma muna godiya wannan gari tuwon kanta. Kyan lamari gwamnatin mun ji daɗi, mun ga an yi mana abu wanda yake a baya ba a yi mana shi ba, kuma muna matuƙar farin ciki. Dan daga Haɗeja nakan iya yi minti 5 ko minti 4 ma hakan ina gaggawa, kuma duk ina zuwa cikin garin Haɗeja in yi uzuri na kuma in dawo, kuma ko mun dare zan taso mai mahin ya kawo ni nan garin kuma ya maida ni. Amma da duk haka baya faruwa tuwon kanta kenan. Kuma yanzu da samun wannan gwamnati mun samu ci gaba ƙwarai sosai. Amma yanzu matsalar da muke ciki, ba mu da asibiti haka ko dan famasi ba mu da shi na shan magani. Idan muna cikin laruri sai an kawo mota, motar mu an babu ita a kusa, dole sai mutum ya jigata kafin mu shiga cikin gari kenan. Kaga wannan ma muna buƙatar sa, ko ba gaskiya ba? Kuma gaskiyar lamari abin da zamu yi wa gwamnati, mu ba abin da zamu ce mata sai dai godiya, amma muna roƙon wannan. Kuma game da ruwa, muna da matsalar ruwa gaskiya.
Ba ku da shi kwata-kwata a garin?
Soman mu ya lalace, muna da shi amma ya lalace, ya lalace. Kaga muna buƙatar wani kenan ko kuma a gyara mana ko? Eh, wannan shi muna buƙatar sa gaskiyar lamari.
Sunana Sani, garin Tuwankalta. To alhamdulillahi duk abin da zan faɗa dai dan uwana ya riga ya gaya, ko kuma dai abin da muke so mu faɗa ko abin da muke roƙa gun gwamna dan uwana ya riga ya faɗa. To shikenan dai game da wannan ayyuka da gwamna ya yi, sai dai batun godiya da zamu yi wannan gwamnati abin da ta mana sai dai godiya.
Kamar da me da menene kuka amfana to daga gwamnatin jiha?
Eh, gwamnatin jiha an mana hanya, an mana ruwa, an mana abubuwa da dama dai wanda zamu amfana.
Da kafin wannan harkar wato gina titi, wani irin hali kuke shiga ku al'ummar wannan yanki?
Ito gaskiya abin da halin da muke shiga shine ban mu da hanya mai kyau, kafin mu kai marar lafiya daga nan in mun ɗauka zai jikata, wani ma har ya samu matsala kafin a je asibitin zai iya mutuwa saboda rashin hanya mai kyau. Ba hanya, babu motocin ma da ƙyar ake samu wadda za su kai asibiti a da kenan. Amma yanzu kuma da zuwan mai girma gwamna Alhaji Badaru mun samu ci gaba. Zuwa Haɗeja da muna tafiya minti a wajen minti 20, amma yanzu bai fi minti 5 ko 6 kaji, kaga an samu karuwa.
Mai sauraro, kada a manta shirin Aiki da Cikawa ake sauraro daga nan gidan Rediyo Sawaba FM a kan mita 104.9 a zangon FM daga nan cikin garin Haɗeja a jihar Jigawa. Yanzu kuma sai tattaunawa ta musamman da wannan shiri yayi da mai baiwa gwamnan jihar Jigawa shawara kan ayyukan ci gaba Da kuma shigo da al'umma cikin ayyukan gwamnati, Honorable Hamza Muhammad Hadeja.
Alhamdulillahi, kamar yadda ka sani, manufar gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagoranci na mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar, a gwamnati wadda take tafiya da tsare-tsare da manufofi domin inganta rayuwar al'umma da kuma taimakawa al'umma akan abubuwan da za su kawo musu ci gaba kai tsaye domin a inganta rayuwarsu da kuma bunƙasa tattalin arziki a jihar baki ɗaya. Wannan yasa mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar ya himmatu ƙwarai da aniya wajen ayyukan da za su taimaki al'umma, musamman ayyukan hanyoyi, ayyukan ruwan sha, ayyukan asibitoci da kuma inganta sha'anin ita kanta ilimi baki ɗaya. Kamar yadda in ka duba za ka ga in muka ɗauki ɓangare guda ɗaya da ya jibanci harkoki na hanyoyi, wanda shine kusan duk ci gaba na sufuri ya ta'allaka a kansa, kuma shine kusan jigo na farko inganta rayuwar al'umma wajen shige da fice, musamman in ka duba da yadda yanayin jihar Jigawa yake, a jihar ce wadda take ta manoma, kuma kusan dukkanin a noman da ake yi akan fito da shi ne ta hanyar a samun a wuraren shige da fice, musamman hanyoyi. Wurin da yake da hanya za ka ga al'amarin noma ya bunƙasa, wurin da kuma ya rasa hanya za ka ga noman ana yin sa amma kuma sai a rasa yadda za a fito da amfanin gona. Musamman kuma in ka duba a sha'anin lafiya za ka ga akwai matsaloli na harka ta jinyace-jinyace, amma rashin hanya sai yasa ana samun matsaloli wajen ɗaukar mara lafiya a kai shi inda ya kamata. Wannan ya sanya mai girma gwamna ya ƙirƙiri a wani tsari na samar da asibitoci matsakaita a dukkanin mazaɓu 287 da muke da su a faɗin jihar Jigawa domin a taimaka wa al'umma a samu sauƙi. Ba tsaya a nan ba, sai aka fito da tsare-tsare na tabbatar da gina hanyoyi a kusan ko'ina a faɗin jihar Jigawa, wanda zan iya baka misali da ayyukan da aka yi a ƙaramar hukumar Dutse. In ka duba za ka ga akwai ayyuka na cogai wanda aka yi ta ambatawa, mun ba da kwangila kaza, za mu yi aiki kaza, mun ba ɗan kwangila aiki kaza, amma in ka duba sai ga faɗa ce ba a aiwatar da aikin ba. Amma ita wannan gwamnati ta APC da Muhammadu Badaru Abubakar ke jagoranta, aiki ne wanda yake tafiya da reality.
Ma'ana a zahirance kenan.
A zahirance, gar da gar, na ambata zan yi kuma na aiwatar, jama'a sun gani sun shaida. Shi yasa duk aikinmu in muka ce mun yi, to babu ƙaza a cikinsa, babu ƙari, babu kuma tallata abin da babu shi. Duk abin da aka ce an aiwatar da shi a wannan gwamnatin, to mun ba ku dama a matsayin ku na 'yan jarida ku kewaye wannan wurare, ku je ku gani idanunku domin ku tabbatar.
To dama akwai buƙatar ita gwamnati duk wani aiki da za ta yi sai ta fito ta yi wa al'umma bayani.
Eh, haka mu tsarin mu yake. Wannan shine abin da ake cewa inclusion din, wato salo ne da duniya take tafiya da shi a yanzu na nuna wa al'umma cewar suna da muhimmanci. Duk abin da za a yi sai an zauna da ku, kun faɗi irin me kuke buƙata, me yafi damun ku, kafin kuma gwamnati ta aiwatar muku domin amfanin ku. A mutane sun buƙaci hanyoyi a wuri da dama, kuma gwamnati ta aiwatar musu da hanyoyi. Za ka duba kamar idan muka duba kamar a yankin Jigawa Central, za ka ga akwai hanyoyi da mai girma gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya yi su. In ka duba akwai kwalta a ƙaramar hukumar Gwaram a cikin Gwaram, akwai a kwalta da aka yi a birnin Kudu, akwai kwalta da aka yi ta a cikin ita kanta Dutse. Za ka ga ta ɗauko tun daga Bigidan, tun daga Kangire, kwaltar ta taho ta biyo ta Madobi, ta biyo ta gangaro sai da ta shigo har cikin garin Dutse. To kaga wannan babbar kwalta ce wadda ta kawo sauƙin sufuri daga al'ummar da suke Dutse da wanda suke Baranda da su kansu wanda suke Madobin, sai da ta haɗa har da Kangire. Akwai kuma titi da ya ciwo al'ummar Dutse tuwo a ƙwarya, aƙalla sama da shekara 16 suna neman wannan titi. Shine titin da ya tashi daga Garu ya shiga Zai ya haɗe da babban titin Kaci. Dualization ne ma, titi ne mai layi biyu, amma a yanzu in ka je ka za ka tabbatar an kammala hannu ɗaya kuma an juyo an ci ƙarfin hannu na biyun ma. Kuma bayan an yi shi aka ɗora masa street light, wanda sun daɗe tun gina jihar Jigawa suke neman titin nan ba same shi ba, amma mu mun yi shi. Baya da wannan akwai link a cikin garin Dutse, in ka fito daga layin Gamman House ka ɗauko hanyar Haibro zai sake haɗa ka da Kaci. Akwai babban kududdufi wanda girmansa ya kai kace kamar wuya ne ma na kogi, wanda yake ɗaukan dukkanin ruwan da yake fitowa daga cikin garin Dutse yake fita yake tafiya a Warwaɗe Dam. Gadan nan balle take tsawon shekara 16 ana so a yi ta ba wanda ya yi ta, amma cikin ikon Allah gwamna Muhammad Badaru Abubakar ya aiwatar da wannan hanyar, kuma an yi mata tsari da faɗin planning ɗin cewar in za a yi dualization to an yi gadar da ko da titi mai hannu uku za a yi, wannan faɗin gadar zai ɗauka a cikin Dutse. Baya da wannan ya zo ya aiki na hanyar Mechanic Village. Baya da wannan ya zo ya aiki na Yalwawa. Akwai wata babbar unguwa da ake ce masa Yalwawa a cikin garin Dutse da Sabin Fofo, dukkanin su an yi masa hanyoyi kace kace. In ka je sai ka ɗauka ma yanzu ba a Dutse kake ba, saboda irin hanyoyin da mai girma gwamna Muhammadu Badaru Abubakar a cikin garin Dutse.
Honorable Hamza Muhammad Hadeja kenan, mai baiwa gwamna shawara kan ayyukan ci gaba da kuma shigo da al'umma cikin ayyukan gwamnati.
Mulkin adala masu bare ɗan adawa sun yi kaɗan su tsare rabanka.
In ka gama gwamna ka kara, Badar mai mulkin adala. Masu bare yan adawa sun yi kaɗan su tsare rabanka. In ka gama gwamna ka kara, Badar mai mulkin adala. Masu bare yan adawa sun yi kaɗan su tsare rabanka.
Zaune kalau gwamna ta lamis gadon mulki ba mai ciro ka. Domin talakan jigawar mu yayi na'am mulkin gana ka. Da ma talaka ya kai ka, to shi ne za ya mayar ka. Gadon talakan Jigawa ko ta ina sunan na baka. Wadda ban 'yan karkara ne, ka ji irin lambar yabanka. Gani a ƙofar ofishinka na zo na isar saƙon talaka.
In ka gama gwamna ka kara, Badar mai mulkin adala. Masu bare yan adawa sun yi kaɗan su tsare rabanka.
Gwamna talakawa na ta murna saboda salon mulkin adala. Domin an gane cewa farar fitilar mulki ka kyalla. Haskenta ya zo Jigawa ya leƙa gidan kowa aƙalla. In ka ba kowa mutunci cikin mulkin da kake adala. Idan magana ka furta muna nutsuwa ba ka baɗala. Kai ilimi daɗi gare shi duk wanda ya yi shi daban a harka.
In ka gama gwamna ka kara, Badar mai mulkin adala. Masu bare yan adawa sun yi kaɗan su tsare rabanka.
Kuma da wannan ne shirin na Aiki da Cikawa ya kammala, sai a lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammad Badaru Abubakar da ta ɗauki nauyin muku wannan shiri, sai kuma jagoran shirin Zulkifil Abdullah Dagu, kula da shirin Abubakar Suleiman SD, da kuma jami'an da ke taimakawa wajen ɗaukar muku wannan shiri a faifai, Zakariya Muhammad Kani da kuma Sadiqat Umar Mai Malari. Abdullahi Yawala Ƙofar Arewa da na shirya na gabatar nake cewa saduwar alkhairi.